Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘'yan uwa masu sauraro. To, yau ga mu ɗauke da wani sabon littafi mai suna Dr. Nawwara. A yanzu babu wata sauran alaƙa ni da shi, don ma har yanzu iyayena ba su san me ke faruwa ba. Bayan sun gaisa da Laila ne ya kalle Bismillahirrahmanirrahim. Ya kalle ni don in kula shi, ni kuwa na yi mai banza na shiga gidanmu. Bayan Laila ta tafi ne Dr. Saif ya shigo gidanmu, suka gaisa da Lanta har take tambayarsa iyayensa. A lokacin ina ɗaki, Lanta ta ƙwala min kira na zo, ta tashi ta shiga ƙuryar ɗakinta. Guri na samu na zauna, ko kallon shi ban yi ba. Don Allah Nawwara ki yi haƙuri, wallahi ba laifina ba ne, laifin Hajiyata ne. Kuma a yanzu komai insha Allah zai daidaita in Allah ya yarda. Na yi hakan ne don bin umarnin mahaifiyata, kuma na yi hakan ne don in manta da ke, amma hakan bai yiwu ba. Don ba zan iya mantawa da ke ba Nawwara, ki yi haƙuri da abin da ya faru. Saurin ɗaga mai hannu na sannan na tashi zan tafi. Fisgo ni ya yi na faɗa kan ƙirjin shi. Na tashi ina ƙoƙarin tashi, ƙwayar idanunsa nake kallo yayin da nake ganin tsabar soyayyata a cikinsa. Ban san sanda na kwanta jikin shi ba ina shashsheƙar kuka, don soyayyar Saif har cikin zuciyata nake jin ta. Tun daga wannan rana muka shirya da Saif, abin har ma ya fi na da. Da sassafe Saif ya shirya ya tafi Rano garin kakanninsa na uba. Da wuri ya gama shirinsa tsaf sannan ya fito ya hau motarsa. Har ya tayar da motar sannan ya tuno bai yi sallama da mahaifiyarsa ba. Sashinta ya shiga ya same ta tana breakfast da ƙanwarsa Rabi'atu. Yana shiga Rabi'atu ta gaishe sa cikin girmamawa. Hajiyarsa ba ta da wasa wajen ba da tarbiyya, shi ya sa suke matuƙar shakkarta. Gaishe da mahaifiyarsa ya yi sannan ya shaida mata tafiyarsa. A take ranta ya ɓaci ta hau bala'i wai zai je ƙauye alhali yana da aiki. Da ƙyar ya lallaɓa ta sannan ya samu ya tafi, don ya san Hajiyarsa ba sa shiri da kakarsa Hajjo. Don Hajjo mutum ce mai faɗin gaskiya komai ɗacinta, ga ta da masifa matuƙar ka taɓo ta, don ba ta barin ta kwana. A tsakar gida ya same ta tana ta tone-tone ita da jikarta. Ƙanin mahaifin Saif wai bai iya komai ba sai cinye mata abinci da kayan shayi. Har ya shiga gidan tana ta sababi ba ta san ma ya shigo gidan ba. Wallahi Sale ba zan ƙara bari ka shigar min ɗaki ba. Tunda ba Kabiru ne ya gina min gidan ba, Bashir ne ya gina min ba ubanka ba. Kuma su ma kayan shayin ai na ga Bashir ne yake kawo min. Ka fita idona in rufe wallahi. Dariya ta saki ganin Saif a gabanta tana cewa, sannu da zuwa likita bokan Turai. Ai na zata ma ka manta da ni, don ni na san wannan mai tallan nonon ba barinka za ta yi ka zo ba. Mace sai shegen shishshigi. Oh, oh, raba ni da wannan uwar taka. Canza fuska Saif ya yi sannan ya zauna yana cewa, oh Hajjo, gaskiya ki daina zagin uwata. Me ta yi miki da za ki dinga zaginta haka kawai? Iye, sannu mai uwa. Ita Aisha ce ta ce ka zo ka yi min tijara irin ta 'ya'yan yanzu? To wallahi yau ƙafata ƙafarka a gidan nan sai na bi ka har can Kanon ɗin in ji abin da ya sa ta aiko ka, ka zo ka ci min mutunci. Allah yau sai dai Bashir ya zaɓa ko ni ko mai tallan nono. Tana kaiwa nan ta fara kuka. Sale ne ya fara dariya yana cewa, ai in dai Hajjo ce sai ta yi wa mutum abin da zai sa su ɓata. Watan nan fa albashina duka haka na ɗauka na siyo mata hijabai har da takalma, ko uwata ban siyawa ba. Amma ka ga Hajjo abinci na ci a gidan nan yanzu sai ta yi min gori. Tsintsiya Hajjo ta ɗauko ta cillo wa Sale ya fita da sauri yana dariya. Suka yi sallama da Saif akan cewa zai je kasuwa, in kuma lokacin bai dawo ba to ya gaida gida. Abin ma dariya ya ba wa Saif don dama ya san matuƙar ya zo to fa sai an yi faɗa, don ita mutum ce mai saurin juya zance. Kuma idan ta san da zancen da ya zo yaya kenan? Amma ya zama dole ya faɗa mata don ya san ita ce za ta kawo ƙarshen komai, don ba zai taɓa iya rayuwa babu Nawwara ba. Sai da ya gama shawararsa sannan ya gaya wa kakarsa duk abin da yake faruwa. Ai kuwa yana gama maganar ta fara sirfa masifa kuma ta ce yau ba za ta yi kwanan Rano ba, kwanan Kano za ta yi yau sai allura ta tono garma. Ai kuwa hakan ce ta faru don sai da ta yi sallama da 'ya'yanta mata masu aure har ma da mazan, sannan ta yi sallama da maƙotanta suka ɗau hanya sai Kano.
A cikin mota ma Hajjo masifar take. Suna shigowa lokacin Hajiyar su Saif ta dawo daga aiki. Ko kallonta Hajjo ba ta yi ba, ta yi shigewarta tana masifa. Tunda Hajiya ta ga haka cikinta ya ɗori ruwa don ta san yau kashinta ya bushe. Yanzu Aisha, saboda rashin kirki shine za ki hana ɗanki aure? Auren sunna yarinyar da yake so yake ƙauna, wai don tana a matsayin buzuwa, sai me don ya aure ta? Ke kin manta sanda aka auro ki kina tallan nono? To idan kin manta bari in tuna miki. Ɗana ya je bautar ƙasa kika liƙe mai sai da ya aure ki. Ina ji ina gani aka auro ki kika zo kika yi ta shan ruwan jarka saboda babu a house. To wallahi yanzu ke ma wallahi baki isa ba. Idan ma Bashir ɗin ne yake ɗaure miki gaba yanzu in gani. Tana faɗin haka ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Ranar Saif ya sha faɗa wajen Hajiyarsa kamar za ta cinye shi. Shi dai haka ya ɗauki laifinsa don ya san shi ɗin mai laifi ne, sai dai ba zai iya haƙura da Nawwara ba. Mahaifin su Saif yana dawowa Hajjo ta ɗora a kan masifarta. Alhaji ya yi mamaki sosai don ya ɗauka matar tasa ta haƙura. Abin ya ba shi matuƙar haushi don sai da ya nuna wa Hajiya matuƙar ta hana wannan aure to ta saka a ranta nata ma zai lalace. Hajiya fa duniya ta yi mata zafi sosai kuma ta sha alwashi matuƙar tana numfashi sai ta san yadda za ta yi ta raba wannan aure ko da kuwa za ta rasa ranta ne. Don haka ta kirawo ƙawarta Hajiya Hadiza don su shawarta yadda za su ɓullo wa abin. Dariya Hajiya Hadiza ta yi sannan ta ce, Hajiya Aisha, ki kwantar da hankalinki, wannan aure ko da ma an yi shi sai ta gwammace ba ta aure shi ba, don sai ta gwammace kiɗa da karatu. Dariya suka saka a tare, sai a lokacin zuciyar Hajiya Aisha ta ɗan yi sanyi. Amma ta tabbatar wa kanta ba za ta taɓa barin Nawwara ta ji daɗi ba. Alhamdulillah, a yanzu saura sati ɗaya bikin Dr. Nawwara da Dr. Saif, don an kammala komai jiran lokaci kawai ake yi. Amarya ta yi kyau sosai don masu gyaran jiki tun daga Maiduguri wato Borno aka ɗauko su. Don a yanzu in ka ga Nawwara ba za ka gane ta ba, ga uwa ubansu 'yan Nijar masu magani kala-kala. Don Yanyala da kanta ta fara gyara Nawwara. Don a yanzu ko Hajiya mahaifiyar Saif ba ta nuna wa mutane ba ta son auren, har da shi ma ɗan nata. Don a yanzu idan ka ga Hajiya yadda take fara'a abin sai ya baka mamaki. Tun da aka fara bikina ban ga Laila ba, babbar ƙawata kuma babbar aminiya, don tun muna yara muke tare da Laila. Tun firamare har sakandare kai har ma jami'a duka tare muka yi. Saboda haka baki ɗaya bikin babu daɗi don ko a waya bana samun ta. Ki kula da wannan maganin don wallahi idan baki kula da wannan maganin ba ko ma menene idan kika yi wasa to wallahi tallahi a ranar baki isa ki yi kwanan daɗi ba. Shiru Laila ta yi tana kallonsa don yadda take jin daɗi a cikin ranta, sam ba ta tunanin me zai je ya dawo. Don ita ko ma mene so take ta ga rayuwar aminiyarta Nawwara ta tarwatse kamar yadda ta tarwatsa rayuwar mahaifin Nawwara. Yake bin mata, kuma duk a dalilin matsanancin kyan da Allah ya ba wa mahaifin Nawwara, shi ya sa har gidansa wasu matan suke biyo shi. Kuma tun da Laila ta taso take matsanancin son baban Nawwara, kuma har yanzu bai auri Laila ba, sai dai ya mayar da Laila tamkar sex machine ɗinsa. Don kullum suna tare da shi amma iyalansa babu wanda ya sani. Sai dare motarsu ta sauka a tashar Unguwa Uku don ƙauyen da Laila ta je ba ƙaramin nisa ne da shi ba. Allah Allah take yi ta zo gida don ta samu damar aiwatar da abin da take son aiwatarwa. Don ta ƙi jinin ta ga Nawwara ta ƙaru da wani abu, balle yanzu da take ganin za ta riga ta aure. Kawai sai ga Laila ta zo ana shirin tafiya dinner. Wata 'yar ƙanwar mahaifina ta zo tana yi min tsegumin wai ga babbar ƙawata sai yau ta ga daman zuwa. A lokacin ana cikin tsara min kwalliya, don tun kafin a gama yi min kwalliya na yi wani irin mugun kyau da kowa sai ya tanka.
Don jinin buzaye da na Fulani da na ɗauka shi ya sa na zama half caste.
Fatata ko maƙiyina sai ya ga kyawun da na yi. Da sauri na tashi na rungume Laila kamar zan yi kuka don a rayuwata ina matuƙar son Laila. Haba Laila, ina kika shiga ne ana ta hidimar bikina amma kin ɓuya? Shiru Laila ta yi tana kallo na, amma na lura kamar ba ta da lafiya don sam wanda ya san Laila a da to yanzu ba zai gane ta ba.
Ta rame sosai sai idanuwa ƙwala-ƙwala. Sai da Laila ta bari hankalin kowa yana ga tafiya wajen dinner, sannan ta ɗauko maganin da ta saka shi a ƙarƙashin zaninta. Tana waige-waige kamar marar gaskiya. Ta fara haƙa ƙasa a daidai bayan ɗakin Nawwara. Sannan ta rufe ƙasar ta tashi tana goge jikinta. Ta yi saurin barin gidan su Nawwara tana hamdala da har ta gama babu wanda ya ganta. Masha Allah, dinner ta yi kyau sosai, an ci an sha sai son barka. Na yi kuma mamakin yadda na ga Hajiyar Saif ta yi kwalliyarta, irin kwalliyar da iyayen angwaye suke yi. Har zuciyata na ji daɗin yadda na ga Hajiya, a zuciyata ina mai godiya ga Allah. Destiny. Ranar ɗaurin aure idan ka ganni ba za ka gane ni ba saboda masifar kyan da na yi. Da kaya farare masu kyau, tun dare muke waya da Saif, har tsokana ta 'yan matan ɗakin suke. Ƙarfe 11 aka saka ɗaurin auren, dangina da abokan arziki an taru ana ta jiran 'yan uwan ango, amma babu su babu labarin su har ƙarfe 1 na rana. An kira wayar Saif ya fi sau shurin masaƙi amma bai ɗaga ba. Ga shi an gayyaci manyan mutane waɗanda suka amsa sunansu, cikinsu kuwa har da takawa wato sarki. Har mutane suka gaji suka fara tafiya, har lokacin mu kuma ba mu san me yake faruwa ba. Mai martaba kamar ya yi wa mahaifina kuka don yadda ya ga hankalinsa ya yi mummunan tashi, don ya hango tashin hankali a idanuwan Alhaji Adam wato mahaifina. A hankali mai martaba ya tashi, dogaransa na bin sa, ya miƙo mai hannu suka ƙara gaisawa, sannan ya ce, "Kirawo min mahaifinsa a waya mu ji me ke faruwa. Don muna ta zaune kowa kuma yana da inda zai je." Haka kuwa aka yi, mahaifina ya kirawo wayar mahaifin Saif, ringi ɗaya ya ɗauka. Suka gaisa, sannan mahaifina ya fara tambayarsa abin da ya sa suka yi musu haka. Nan mahaifin Saif ya shaida masa wai yanzu Saif ya shaida musu wai ya fasa auren Nawwara.
Hankalin mahaifina ya tashi sosai. Da Saif ya san ba zai aure ni ba, ai ba zai tara mutane akan aikin banza ba. Mai martaba ma ya ji haushi sosai akan abin da ya faru. Matsowa ya yi daidai kunnen Alhaji Auwal ya raɗa masa wata magana, ban san ko me ya yi ba. Ni dai Ummu Mahir na ga Alhaji Adam ya fara fara'a. Nan da nan aka sanar cewa akwai ɗaurin auren da za a yi, kowa ya tsaya. Abin da kowa ya mamaki da shi shine sarki mai martaba ne ya ɗaura wa ɗansa auren Nawwara. Nan fa wajen ya kaure da maganganu, waɗanda suka san abin da Yarima Jalal ke ciki suka dinga tausaya wa Nawwara, don wasu har ƙwalla suka yi mata cewa ita ma ta zama gawa kamar yadda sauran matan nasa suka zama gawa. Mai martaba ya umarci Alhaji Adam bayan ɗaurin aure akwai maganar da za su yi ta sirri. Aka ɗaura aure a kan sadaki 100,000. Bayan an gama ɗaura auren ne mahaifin Nawwara ya samu mai martaba a babban falon gidan shi, amma ba ainihin gidan shi ba, gidan da yake hutawa. Babu abin da mai martaba ya ɓoye wa mahaifin Nawwara, komai sai da ya sanar da shi har zuwa yanzu. Mahaifin Nawwara ya yi shiru, hankalinsa ya yi matuƙar tashi. Can kuma ya ce, "Babu komai, Allah ya shige mana gaba." Daga haka suka ci gaba da zantawarsu akan matsalar da kuma yadda za a tunkari matsalar da shi kansa angon da yadda za a sanar mishi. Gidanmu ya cika danƙam bayan 'yan ɗaurin aure sun dawo, kowa fuskarsa babu fara'a sam, kowa kaga fuskarsa kamar an yi mai alƙawarin shiga wuta. Yayan mahaifiyata ne ya same ta ya faɗa mata duk abin da yake faruwa, sannan ya ce kada a sanar da ni da wuri saboda hankalina zai tashi. Umma ta samu Lanta da Yanyala da kuma sauran 'yan uwanta ta faɗa musu abin da ke faruwa cikin tashin hankali. Kowa da abin da ke cikin ransa, mamaki da kuma tausayin Nawwara. Haka suna ji suna gani aka hana kowa sanar da Nawwara abin da yake faruwa. Ni kuwa haka kawai na ji gabana yana faɗuwa don rabona da waya da Saif kwana ɗaya kenan. Har yanzu ko da na buga wayarsa baya ɗauka. Ko gaisuwar iyaye ba su zo sun yi ba, tunda al'adar mu ce yin hakan. Na shiga matuƙar damuwa, gashi har yamma ta yi wayar shi switch off. Na kalli Humaira, 'yar ƙanwar mahaifina ce. "Wallahi Humaira, na rasa me ke damuna. Gabaki ɗaya zuciyata babu daɗi tun jiya nake kiran wayar Saif a rufe." Na faɗi hakan ina yamutsa fuska kamar zan yi kuka. Allah ya sani ina matuƙar son Saif, ba zan iya rayuwa babu shi ba. Tunda muka fara soyayya ba mu taɓa kwana ɗaya ba mu yi waya ba. Ko da text message ne, sai gashi yau a ranar ɗaurin aurenmu wannan matsalar ta faru. Humaira ta yi dariya ta ce, "Kai gaskiya Nawwara kina da zumuɗi wallahi. Kin san wasu angwayen sun fi son haka, sai kin je su ji yadda ke farin ciki. Don haka ki daina damuwa, wataƙila angon naki suna cikin irin waɗannan mutane."
Ban gama shiga damuwa ba sai da dare yayi na ji babu wanda ya yi maganar kai ni ɗakin miji. Gashi ni kuma babu damar in tambaya. Ranar har 10 na dare ban yi bacci ba, ina cikin tashin hankali sosai. Ko dai Saif ya mutu ne ake ɓoye min? In dai har ba mutuwa yayi ba, me yasa ba a gaya min ba? Babu tambayar da ban yi wa kaina ba, amma na kasa gano amsar. Don dole na na haƙura na kwanta bacci ɓarawo ya sace ni. Cikin bacci na na yi wani mummunan mafarki, wai gani a wani daji babu kowa ina ta kuka. Wata mata tana bi na da wuƙa, kawai sai na ga wani kyakkyawan matashi ya zo ya hankaɗe ta ta faɗi ƙasa. Nan matar ta fara ihu tana kuka. Matashin ya riƙo hannuna muka tafi wani gida mai kyan gaske. Daidai nan na farka a gigice ina kiran sunan Allah. ‘Yan matan da ke ɗakin suka fara tambaya ta ko wani abu ya faru ne. Na ce musu a'a. Yarima Jalal yana kwance a babban falonsa yana kallon wani fim a Aljazeera. Kawai sai ya ji kiran Mai Martaba a wayarsa. Ya ɗauka cikin girmamawa ya gaishe shi ya ce ya zo, yana son ganinsa yanzu. Kafin ya amsa kawai sai ganin Saima a kansa tana wani haɗe fuska. Ɗaga mata gira ya yi alamar ya. Wai Jalal, da wa kake waya ne kake wani kashe murya a falona? Ke kin isa ki hana ni waya a cikin gidana? Ki sani cewa ita dama ɗaya ce take zuwar wa mutum a rayuwar shi. Idan damar ta wuce shi kenan, don haka ki yi taka tsantsan da rayuwa. Tashi ya shiga ɗakin sai fesa wanka ya yi matuƙar kyau. Yarima irin
Waiwaye adon tafiya, mikiya mai hangen nesa. Tafiya ta yi nisa cikin nishaɗi da walwala. Sarƙaƙiya ta bayyana a cikin yanayi na sarauta cikin firgita da jimami. Shin ya za ta yi? Ta shiga tsaka mai wuya a wannan gida na sarauta. Tambaya take yi muku masu saurare. Dawa na dace? Shin dawa ta dace? Shahararren tashar nan naku da ke kan YouTube channel mai farin jini, wato Taskar Makaranci, ta tafi ta dawo a cikin littafin nan da kuka saurara ba ta ƙarasa muku shi ba, wato Azal, ya dawo muku a sabon salo. Dawa na dace. Mun tsaya a kashi na 33, za mu ɗaura a kashi na 34. Dawa na dace. Turka-turkar sarauta, sarƙaƙiya da kuma ban al'ajabi. Kar ku bari a baku labarin wannan shahararren littafi Dawa na dace daga Taskar Makaranci.
Ta sulale jikin ƙofar ta sake saka kanta tsakanin cinyoyinta ta fashe da wani irin kuka mai ciwo. A ranta tana ta astaghfirullah da ambaton sunan Allah, ayyanawa take yi, Allah kai ne, Allah ka cire min abin da ke raina ya zama kamar bai taɓa.
Rayuwar duniya mai wahalar sha'ani ce, yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka. Allah sarki marainiya. Jarrabawa takan faru ga bawa a duk lokacin da Allah ya so. Shin wannan littafi me ya ƙunsa? Kurma, cin amana, tsangwama, zalunci da kuma sharri irin na zaluncin kishiyoyin uwa. Ta sha wahalar rayuwa irin wanda ba ku taɓa tsammani ba. Wani hanin ga Allah baiwa ne. Me ya faru da rayuwarta? Kurma. Shahararren tashar nan taku da ke kan YouTube channel ta zaƙulo muku wani sabon littafi mai daɗi da kuma daɗin saurara. Kurma. Ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Umma Mahir Mrs. Green. Kar ku bari a baku labarin wannan littafi. Ya haɗu, ya ginu, ya ilmantu. Maza ku yi mana subscribe akan YouTube channel ɗinmu, wato Taskar Makaranci, domin samun wannan littafin Kurma.